Me gaskiyar zance kan mutuwar Sabuwa Daɗin Kowa? G-Fresh ya yi kaca-kaca da masu zagin 'yan fim. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wasu fayafayen bidiyoyi sun karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ga Hassan Makeup na ta kora bayanai, inda bayan wani ɓullar bidiyon da aka ga an ce ai Sabuwa Daɗin Kowa Allah ya mata cikawa. To dai Hassan Makeup dai bayan wannan ɓullar bidiyoyi da aka yi ta cewa kirarin cewa Sabuwa ta mutu, to kuma aka ga Hassan Makeup na ta yin bidiyoyi yana nuna abun da suke mata ba sa kyauta mata, Sabuwa she will not forgive you, waye waye, ba za ta yafe ba. To wanda haka ne fa jefa mutane cikin kokonto, domin kuwa in dai har sawo da gaske Sabuwa ta riga mu gidan gaskiya, to lalle ya kamata a fara ji daga bakin Hassan Makeup ne. Amma kuma sai gashi Hassan Makeup bai wallafa ba. To hakan ne fa ya saka mutane suka shiga cikin zulumi kan cewa fa suna ganin fa wannan abu ƙarya ne ko kuma labarin ƙanzon kurege ne. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Sai na bin shi, Anti Sabo ne take so ta dora ma yauni da farko. Kuna shin zance da kyau? Ta kiraye ni, "Hassan, mana laya laya dan Allah kaza nake so." Na ce to ban matsala, na tura mata. Da na tura mata wannan, ni ban san kuɗin mutane zata yi ta zo nan garin. Na tura mata. Kwana ɗaya biyu ana kira na, ana kira na, ana kira na, ƙyal na ɗoka. Ya ta kai ni ci ban yarda maka game da ita sai da na tayi masallaci ran Juma'a, na biyo ta inda ta sabka. Na zo na ganta muna hira, tana gaya min hira, tana kuka, ta ce sai kwana 3 ba ta ci abinci ba. Ni kuma mutum ni kwa kuma ina duba gobe ta. Na ga yau ni dai gabaki ɗaya ne take so ta ɗora ma a babu kuɗin haya, an kore su. To na gani yanzu yaushe zan ɗauki kuɗin haya in bata, yaushe na zo ni in ɗauki jari in bata, yaushe na zo ni in sayi shinkafa in bata? Ga ƴan uwana, ga danginmu, ga makwabtana, ga jama'a, ku to ko da gaskiya fa. Yasa ne masa to ban matsala, tsaya ki. Na ce tsaya ga mahuta. Na ce yanzu in miki hanya wannan mai tambayoyi ki tayi gurin ta, ta ban matsala. Kawai ɗaya daga cikin sai ta yi yomi ma ya ta gurin ai an ta can gurin kai ma kana yi ka yi mata. Yasa ta dan Allah dan Annabi, tana kuka, ta ce dan Allah dan Allah ka taimake ni Hassan, dan Allah ka maka nema mana taimako. Na ce mata to ba matsala, tashi mu tayi. Muka zo cikin gidana na mata, wa ya saya mana waya a cikin ku? Tambaye ku nake, wa ya saya mana waya? Kuma na ji kana cewa wai a bidiyon ka wai ina da uwayen gidan da zan gama ta. Dan me zan gama ta da uwayen gidan? Uwayen gidan na wana taba ce musu ga wannan dan Allah su taimaka? In kaga sun taimaka to na dora ne, sun gani sun ce su taimaka, amma ni haka ban zaman zaman ta tura musu bidiyo in ce ga wannan dan Allah su taimake. Saboda me yasa a taimake su a ba mu kuɗin mu raba ko miye nihin ka? Ban taɓa ba irin wannan abin ne tun da uwa ta ajiye ni. Wanda ya ga dama in na fasta ya rabe taimaka, in ya taimaka ma a nan gurin ya tsinci kanshi a lahira. Kalli ka bar magana ta ma kau kaji ka sake magana ta ban na so. Ta zo na mata bidiyo a nan gurin tana kuce-kuce, ta faɗi bukatun ta gabaki ɗaya cikin ta kaf, ba ma duka ba ne ta faɗi. Wallahi wallahi in cikin ta duka za ta faɗi, na rantsi da girman Allah abin ba daɗi. To kun ji dalilin da yasa har ta zo ta na mata wannan tambayoyi, har ta zo ta yi wannan ta wani faɗi abubuwan da take so a cikin ranta. Kuma waya ta ce na ga akwai wanda na zaga, akwai wanda na huɗu ma wata magana, dukkan su a cikin su yan fim babu wanda bin mamatanci da su, wanda bin mamatanci a cikin ɗiɗi ku ne. Kenan ko na miye ai ban fito bare magana. Kuma wannan magana nake da kai nake kai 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 da kai magana nan ka wutar daga harka ka saki wanga kashi. Kuma dan Allah da Annabi, wallahi wallahi an ta sabo batar lahiya, wallahi tana cikin taimako, wallahi tana cikin neman taimako. Dan Allah da Annabi jama'a bai niyya dan Allah ya taimake ta. Da ko account a BG ka wannan da muka yi, account ɗin ta ɗayan ya samu matsala, amma za a gyara shi, amma an ɗora wani sabo. Dan Allah menene taimako ya taimake ta? Mai sunan Ibrahim, mai sunan Ibrahim Aisha, yanzu da shi ake aiki. Dan Allah menene taimako ba a raina kaɗan, duk da kuka taimaka taimako ne dai, ku taimaka mata. Sai an jima. Kalli kalli kalli, in kana neman followers ɗinka kaka sake ka sani a ciki kaji. In kana neman followers ɗinka can ka tai ka saba wanda ka sa wanda ka saba sawa. Dan haka na dan na fasa faɗa ba hakan yana nihin ina kallo a rinka walakanta da ba in ƙyale. Kalli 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 kalli, wallahi wallahi ka tai ka tambaye kunduwa ta baka labari. In kai har baka bar abin da yi mata, ka tai ka tambaye ta baka labarin abin da yi mata. Ka sha hamin lahiya, ka sake ka hoto na ban na so. Ka ji na zagi yan fim, ka ji na ci wani abu. To tana neman taimako, bai sa bana yi mata bidiyo? Ka san yadda aka yi na yi mata bidiyo? Ka san yadda aka yi na yi mata? Ka san yadda aka yi na yi mata? Ka fita daga harka ta kaji. Ban na shiga harka kowa, ban zagi ba kowa, da mutunci nake son da kowa, kowa so nake da magaba da su kuma rabu da kowa lahiya. Yanda suke yi na haka nake yin su. Dan haka babu wanda ya isa ya rena min wayo in ƙyale shi akan Anti Sabuwa. Na rantsi da Allah babu wanda ya isa ya rena min wayo. Ta ce tana neman taimako, dan kun ga an ware taimaka mata shine kuke bakin ciki. Wata ce daga ciki ta isa maka ƙarya, kai ta isa muku ƙarya. To in kana neman followers ɗin ka nemi followers ɗin ka can, ba da ni ba. Amma wallahi in baka ba, na rantsi da girman Allah zan maka rashin mutunci wanda yake shine kaji. Ku biyo ni bidiyo ta gaba in ga muku abin da ya faru daga komi da komi ku shi. To jiya.
Abin da kuke ma Sabuwa, which I feel is better. This is the reason. Which she do na? Gaskiya ya isa. Ina dalili? Ina dalili? Wanda ya ga dama ya taimake ta, wanda bai ga dama ya bar ta mata addu'a Allah Ubangiji ba ta lahiya. Amma wallahi, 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 na rantsa da girman Allah ba ta lahiya. Wallahi, wallahi na.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh ya yi kaca-kaca da masu zagin 'yan fim. G-Fresh Kano Star Material da har ila yanzu ya yi kaca-kacan da 'yan fim din ne, ko kuma mu ce da masu zagin 'yan fim din ne kan rikicin Sabuwar har ila yanzu. Wannan abubuwa da suke faruwa a social media sun zame wa mutane matsala da kuma rikici na hanci da kudindine, inda wasu ke ganin cewa wannan rikici na Sabuwar Daɗin Kowa baya rasa nasaba da irin rashin mutunci da kuma abubuwan da su manya-manyan Kannywood suke yi wa 'yan ƙasa, wato kashin dankali. Wannan dai G-Fresh ya bayyana cewa industry ta canja, abubuwa sun canja, yanzu fa komai ya lalace, ba a samun abin da ya kamata. Wanda hakan ne fa mutane da dama suka ce to ya kamata a zauna a yi karatun ta nutsu, domin ko in ba haka ba industry Kannywood na dab da durƙushewa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga ya kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Babu wani mai kuɗi a cikin Kannywood da zai iya ɗaukan matsalolin 'yan Kannywood baki.
Wasu ma da yawa a cikin 'yan fim ɗin da ake ganin kamar wai ana son su su taimaka, su ma taimakon suke nema. To, industry ce ta juya, iska ta kaɗa, industry ta canja. Yanzu duka 'yan TikTok ne suke taking over. Duk da dai 'yan TikTok ɗin su ma a cikin content creators ɗin wawaye sun yawa wanda they don't know where they are or how they are or where are they going and where they came from. Ba su sani ba wasu da yawa a content creators ɗin. Amma wasu da yawa da kuke ganin wai su taimakawa, wai wai ku taimakawa ne, ku taimakawa ne, da yawa ina gaya maka a cikin Kannywood mutanen da suke doing well ba su fi mutum huɗu biyar ba duka da baki ɗaya. Kuma akwai mutane sun fi 1000. Barin gaya muku, akwai wanda yanzu a Kannywood ku kuna nan kuna masa kallon wani wannan, amma 100,000 burge shi take yi. Kai, albishirin kama akwai ɗaya daga cikin wani darakta ma a Kannywood ma da ya ce min da Allah yana son masa kawai irin da ya faɗi faɗi ɗin nan, irin an daɗe an san juna da sun rere na nufa. Bari in gaya muku, da sun irin suna min kallon, kun gane, da can lokacin da nake rap music ɗin nan, lokacin Arewa 24 was, kun gane, lokacin Kannywood ɗin, YouTube ɗin is going, eh waye waye, eh mana, ai kowa shege, eh mana, irin wannan lokacin. To sun sha min kallon banza. Na yi ƙoƙari ma na kulla alaka da su wancan lokacin, to ba sa so. To shine wannan lokacin, saboda da irin sanayyar juna, ya turo mini 50,000, ya ce da Allah mai bidiyo, mai bidiyo. Na ƙi ba, amma ba wai ba na son yi ba ne, ina ga busy ne ma min yawa. Lokacin muna Maidugurin nan, ni da uwar gidana muna ta abubuwa dai. Wallahi tallahi na gaya maku, ya turo, da ya turo 50,000 din ban yi ba. Washe gari sai ya ce mini ya ban yi ba? Sai na ce wallahi ina busy ne. Sai ya ce in turo in dawo mai da 50,000 din. Sai ni ina kallon 50,000 ai ba wani abun damuwa ba ne wai in dawo da 50,000 din. Sai na ɗan yi delay, ban tura mai ba da wuri. Sai daga yana nema ya kuka ba saboda 50,000. Wallahi nake gaya muku, ana shan wahala a cikin harkan yan fim fa, bari in gaya muku gaskiya. So wannan da take kuka, baiwa Allah nan ta Daɗin Kowa, wallahi da za ta dawo, da za ta zo, wallahi ni in na kawo ta kan live ina ba ƙaramin alheri ya ta samu ba. Wallahi alherin da ta samu ba kaɗan ba ne ba, amma bari zan mata magana.
Kutumar uba, aka fi ni yau da me aka fi ni? Ke na ma yadda an fi ni, he dai a fi ni da lesbian da kwakwale da ƙarya. To kuma dama misali in an ma fi ni kuɗi ko an fi ni waje bura uba ta ya ba za a fi ni kuɗi ba? Waye yake danne ni ya ban kuɗi? Ni babu. In kuma akwai dan labulan uwar mace ta fito ta bayani, babu. Ba kwakwale nake ba, ba raba nake yi bai wati fare an ciwo kai na kan jama'u. Kuma misali ni a guri na ko da aka yi magana komai ya wuce, amma idan karuwa bata daina furta a kaina ba, ba zan fasa furta A B C D E F G har zuwa Z zuwa Y akan ta ba dan gutsun uwarta. Na rantse da shugaba Annabi Muhammadu Rasulullahi. An dai fin da lesbian. Sannan kuma farkon shigowa kasan ma ashe a yunwace aka zo. Da aka zo nan ne aka samu shaka fashe, aka sha, aka zama tuka tuka. Shine yanzu zaki dawo dan tsinin gutsun uwar karuwa. Ko nonon ta jan kasa yake yi, ta isa da dage ni tana kafa min bidiyo, ban kace tana yanka ta ba. Ai ya dai ai mutuwar kasko durin uwan nan.